Wata ɗalibai suna karanta ta a littafi. Amma abu da yake muhimmi shine, wato ita Ashura ba tarihi ba ce wanda ya zama to kamar an karanta wani abu wanda ya wuce. Wannan shi sama ake cewa kulli yawmin Ashura wa kulli ardin Karbala. Me yasa ake cewa kulli yawmin Ashura? Saboda ita ranar Ashura rana ce ta faɗa tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma wannan ma'araka har yanzu duniya a fagen Ashura take. Kullum ana yin faɗa ne tsakanin ƙarya da gaskiya. Ma'abota gaskiya suna ƙoƙarin su tabbatar da gaskiya, kuma ma'abota ƙarya suna yin faɗa da ita. Saboda haka lallai sunnar Allah ba ta canzawa. Kafin na shiga maudu'in da aka bani, zan iya duba wato wani aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, sunnatullahi allati qad khalat, ya ce wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Lalle sunnar Allah da ta gabata ba ta canzawa. Wani abun al'ajabi da wani abu wato na ban mamaki a al'amarin Sayyid Zakzaky hafizahullah shine irin yadda mu'aradat na tun daga wafatin manzon Allah zuwa Karbala suka zagaye mana, suka bayyana mana su a zahiri. Lokacin da ake wannan tamsiliya na Alƙasim, wallahi ina tuna min ne sai da Humayd ɗan malam ƙaramin sanda ke zuwa neman izinin ya fita kwabo da kwabo, shi ne ƙarami. Kuma kamar yadda Alƙasim a tarihin an sami shi ne an raba kan shi, shi ma sai da Humayd an harbe shi ne an fasa kan shi, ya faɗo cikin sai da Hafizahullah. Za ga Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam, bayan wafatin manzon Allah an zarge ta da tana goyon bayan mijinta, alhali kuma ita tana goyon baya ne ga wasiccin manzon Allah, tana goyon baya ne ga khalifa na annabi na hakika. Malama Zina, kamar da aka zubar da jinin Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam, an gane, an kashe ɗan cikin Sayyida Zahra alaiha salatu, ita ma malama Zina an kashe 'ya'yanta a gabanta. An kuma kama Imam Ali, an ɗaure shi yana sallah, an ja shi a ƙasa, an tafi da shi wannan wajen shi Abubakar. Kamar haka kuma haka sai da bisa wannan shi ma da aka jawo shi aka fito da shi daga cikin gidan shi. An ƙona gidan malam sai Zakzaky hafizahullah kamar yadda aka ƙona gidan Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam. An raba su da gidansu, an kai su gidan kurkuku Baitul Huzun, kamar da aka yi Imam Ali da Sayyida Baitul Huzun, kwabo da kwabo. An gane ai. An kada ka kwatanta shi da Karbala, daga an cire hannun Abul Fadl Abbas, haka an harbi malam shi ma a hannu. An harbi Abul Fadl Abbas a idanu, an harbi malam a idanu. An kashe yayan Imam Hussein maza, an bar mutum ɗaya da mata. An kashe yayan malam Zakzaky gaba ɗaya, an bar mashi namiji ɗaya da mata. Wani abu kwabo da kwabo. To wasu abubuwa da yawa na su yan uwan su sa a hankali za su ga kamanceceniya na waƙi. Ƙalubale ne babba ga iyaye. Ita Sayyida Ramla mahaifiyarsa, ‘ya'yanta da aka kashe akwai Abdullah, akwai shi Alƙasim, wanda su ne suke uwa ɗaya uba ɗaya. Dama tun fara an kashe shi Abdullah ɗan Imam Hassan.